Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Umarnin Uwa, inda muke karanto muku zafafan karatu littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. To a wannan karan muna ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna Umarnin Uwa, wanda Halima Abdullahi ke mashi Mrs. Sa'id ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta ta ƙaddama a rayuwa, cin amana, hakkin da ke tsakanin uwa da ɗiyarta cikin wasu da dama, wanda yake zuwa muku ta wannan ƙayatacciyar tasha 'yar yayi mai suna Hausa Classic TV. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Ku danna subscribe, sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu managarta masu ɗebe kewa da sanya muku nishaɗi a wannan tasha mai suna Hausa Classic TV. Da haka nake cewa ku biyo mu.
Please, my Husna, don't worry, ki yi haƙuri, zan san abin da zan yi, kin ji?
Da sauri ta dube shi tare da riƙe masa hannu ta ce, "Please, my one, don't say anything about me. Zan iya jure fiye da haka. Zan iya jure duk wani abu komai muninsa za a yi min a kanka. Mutukar ina ƙaunar ka, kuma mutukar an yi duniya don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zan iya jure duk komai da za a yi min a kanka. Kar ka manta, my one, tuni na sadaukar da rayuwata akan sanka. Ko da za a sa wuƙa a dinga yankan naman jikina domin ka. Wallahi zan iya jurewa. Da naga faduwarka, na rantse gwara in ga mutuwata." Sororo Mas'ud ya yi cike da tsantsar mamaki yana kallanta. A can cikin zuciyarsa yana ayyana wannan wani irin mahaukacin so ne da Asma'unsa take masa. Sai kuma ya muskuta da cewa,
Husna, ba dai kowane irin wulakanci ba. Idan kuwa ni da ke da yake ƙarƙashina har na sa ido ban ɗauki wani mataki a kanki ba, to haƙiƙa na zama cikakken azzalumi.
Sai ta dube shi cikin ɗimauta ta ce, "Kana nufin akan Hajiya da 'yar uwarta za ka ɗauki mataki? Ko me kake nufi?" Sai ta fara kuka, shi kuwa kukanta sam ya ƙi jininsa, tayar masa da hankali yake yi matuƙa, don haka ya rikice yana rarrashinta, ko kaɗan bai sanya ga ɗigon hawayenta ya sauka ƙasa. Jikin Na'ima a sanye ta fito ta kama gabanta. Sai dai ga dukkan alamu ba ta yi nadamar fasawa Asma'u kwalbar aka ba, domin kuwa fuskar ta amurtuke ta fice daga gidan. Ba gida ta wuce ba, mai sauraro, ina ta wuce? Kai tsaye dai gidansu Bebi ƙawarta ta dosa. Wannan kenan. Wasa farin girki. Bayan kwana 4, Dr. Mas'ud ya yi tagumi cikin ɓacin rai, abin duniya ya ishe shi, ya sha masa kai, ya rasa da abin da zai ji, halin da yake ciki ya fi tausayin Asma'u. Amma gashi yarinyar nan ta daure ta kuma jure saboda mai biyayya ce. Shi kam bai ga abin da zai sa ya zuba ido a ci gaba da yi wa Asma'u wulaƙanci da cin mutunci ba. Wata rana idan baya nan, bai san wani irin abu za a yi mata ba, tun da gashi har abin ya kai ga fasa mata kai da kwalba da Na'ima ta yi. Yana tsoron kar wata rana su zo su rufe gidan su mata ɗan banzan dukar mutuwa. Idan kuwa haka ta faru, to babu babban mai laifi sai shi. Da haka a yanzu da yake tunani a zuciyarsa, yana saƙa matakin ƙarshe da ya kamata a ce ya ɗauka. Yana zaune yana cikin wannan tunani, Asma'u ta fito daga ɗaki za ta tafi makaranta, ta tsaya cak tare da zuba mashi idanuwa. Hannunta ɗaya na riƙe da littattafan karatunta, ɗayan na riƙe da ƙofar ɗakin. Ganin halin da yake ciki, ta san damuwa ce taf a zuciyarsa. Nan da nan ta ji tausayin habibinta, masoyinta, abar ƙaunarta. Sai ta samu kanta cikin matuƙar mutuwar jiki na rashin jin daɗi. Duk da tana saurin ta tafi makaranta, sai take jin kamar ba za ta iya makarantar nan ba saboda za ta bar shi a cikin wani mawuyacin hali. Amma sai dai ta san ko da za ta yi hakan, haƙanta ba zai cimma ruwa ba. Sai kawai ta ji ƙwalla ta cika mata kwarin idanuwanta har ta so magangarowa lokaci guda. My dear, wai damuwan da kake yi na menene? Why?
Ba na so kana damun kanka da yawa. Please forget about all this matter. Na fi son na ganka cikin walwala da kwanciyar hankali, my darling. Nan dakta ya kalli cikin idanuwanta ya kuma dubi kanta da yake ɗaure da bandeji. Sai ya ji ina ma dai a jikinsa wannan naɗin bandejin yake ba a jikin masoyiyarsa ba. Ya ƙara jin haushin kansa domin sai ya ga kamar shi ya ba da damar ai mata wannan cin zarafin. Da ta kula ciwon yake kallo, sai ta yi sauri ta janyo mayafinta da ya ɗan sauka ta rufe kan nata. My one. Ka saki ranka, na ce maka bana son ganin bacin ranka. Wannan ba wani abu ba ne ba idan kai la'akari da irin san da nake maka, kuma ni ba kamar laifin komai ba. Dan Allah sweetheart, ka kwantar da hankalinka, ka gani abin ma baya damuna, ka ji, ka daina damun kanka dan Allah dan Annabi. Sai yayi ajiyar zuciya da jin matar masoyiyarsa.
Dole in damu Asma'u, dole hankalina ya ƙi kwanciya. Please, ki yafe min, kin ji masoyiyata ta kaina?
Da sauri ta sa tafin hannuwanta ta rufe mishi baki. Kar ka ƙara faɗin haka, ba kai min komai ba da za ka nemi in yafe maka. Ni ce ma ya kamata na nemi gafararka saboda na barka kana cikin damuwa. Ya cika da mamaki mai sauraro. Da jin wannan furuci nata ya sake yin wata ajiyar zuciya, sai dai ya kasa ma ya ce wani abu, kallanta kawai yake yi da kwallar da ta fara turarowa daga cikin idanuwansa. Nan ta ɗaga kai ta duba agogon da ke jikin banko, sannan ta haɗa hannuwanta da nasa, ta saki wani tattausan murmushi wanda ya haskaka fuskarta. My darling, zan tafi makaranta. Sauran minti 30 lokacin lectures ɗinmu ya fara. Sai ta miƙe tsaye, ya ɗan saki fuska yayin da ta riƙe hannunta cikin nasa.
To sai kin dawo, amma ba za ki dawo ki same ni ba saboda ina son na fita zuwa wata unguwa. Allah ya bada sa'a.
Amin my sweetheart. Yaushe za ka dawo gidan? Kuma me zan dafa maka? Sai ya girgiza kai kawai, ya ce,
Ki dafa iya wanda za ki ci, ƙila sai gobe da safe zan dawo.
Sai ta ɗan yi shiru jim kaɗan sannan ta kalle shi. Ok, no problem. Allah kiyaye hanya, sai ka dawo. Sai ya miƙe nufi ɗaki, ita kuma ta wuce zuwa farfajiyar gidan. A can kuma makaranta, bayan sun fito daga lakca, misalin ƙarfe 5 na yammaci, ita da ƙawarta Hasina suna zaune akan ɗan wani benci. Hasina tana tambayar Asma'u. Asma'u, ni kwanakin nan ganin ki nake yi, sai faman ramewa kike yi, wai me yake damin ki ne? Hasina ta faɗi wannan maganar tare da tsare Asma'u da idanuwa. Wallahi kin gani ma na ji ana cewa, amma ni babu abin da ke damuna. Asma'u ta faɗa, Hasina ku ta yi murmushi ta ce, to, ko dai mun riga mun samu karuwa ne ban sani ba. Murmushi Asma'u ta yi ta ce, to ai da haka ne da na fi kowa farin ciki. To in ba hakan bane ba menene? In ji Hasina. Ke dai Allah shige mana gaba. Hasina tana mamaki ta ce, to, shikenan idan ma da wani abin da ke damunki, kike ɓoyewa, hakan ma yana da kyau. Amma shawara ta a gare ki ita ce, ki daina barin damuwa a ranki, domin shi wani babban ciwo ne. Sai Asma'u ta gyaɗa kai. Gaskiya kam na gode, na gode Hasina sosai. Yauwa, ya zance mu na kwanaki kuwa? Yana nan ai ina sani. To yanzu yaushe zan shigo mu ƙara tattaunawa? Hasina ta tambaye ta. Kar ki damu, so nake na ga mun dan fita daga cikin wannan tsukun saboda kai ya fara caji, kin san lecture kuma ta fara zafi. Allah ko Asma'u, kamar kin san abin da ke sa ni fargaba kenan. To, ai karatu ya zama dole. A wannan haka yake, Allah dai ya sa mu dace kawai. Amin. Hasina ta faɗa, Asma'u ita ma ta faɗa. A haka suka rabu, bata tsaya ba ta shiga motar ta ta koma gida. A falo ta yada zango, duk ta gaji, gajiya ta yi matuƙar shiga jikinta. Wataƙila hakan bai rasa nasaba da irin damuwar da ke cikin ranta. Duk da haka ta fi jin tausayin mijinta. Gidan ya yi mata wani iri, kamar bata zaba zama ita kaɗai ba. Shiru, babu motsin kowa sai ita. Sai Kabir mai gadi da ke can shiyarsa. Nan da ta tashi ta shiga cikin kicin ta ɗora abinci. Ba wani abu take yi ba mai wuyar dafawa. Don haka ta ɗauki lokaci ba ta kammala ba. Bayan ta kammala girkin ta shiga wanka. Wannan kenan. To a nan zan tsaya ta cikin shirin Umarnin Uwa, inda nake karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna Umarnin Uwa, wanda Halima Abdullahi ke mashi Mrs. Sa'id ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su ajiye comment ta wannan ƙayatacciyar tasha tamu 'yar yayi mai suna Hausa Classic TV. Ku danna subscribe sannan kuma Ku danna alamar ƙararrawa don samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, masu ɗebe muku kewa da sanya muku nishaɗi. Maganin hawan jini ce kyauta. Ni Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bi salam.